To insha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kada a manta dai ana sauraron wannan shiri ne daga wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah nan da 'yan mintuna za mu buɗe layi domin a fara kira haka. Kuma kada a manta dai za a iya turo mana saƙonni ta namban WhatsApp ɗinmu insha Allah.
Na'am.
To yanzu saƙon da muke da shi shine akwai Malam Ibrahim ɗan Fulani yake cewa yana gaishe da malam, yana isar da saƙon gaisuwansa ga malam. To insha Allah wannan saƙo na Malam Ibrahim ɗan Fulani ya isa ga malam. Kuma kada a manta da insha Allah za a iya ci gaba da turo mana saƙonni. Na'am, gafarta malam, za mu je ga malam.
Na'am, na'am. To, na ji akan haka
Na'am.
mutum ka zo ka ce muna kana son Ahlul Bait salawatullah salamu alaihi, sai zama na me kana Nana ta wannan hadisi kitaballahi wa sunnati.
Na'am. Gaskiya. Lallai kam. Wa sunnati.
In ba ka ji yan shi'a sun zo suna magana ba, baka cewa kitaballahi wa itrati, saboda mai kada a tuhumance su da kin Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihim.
Wa itirati, na'am. Na'am.
Akan haka hakikatan yau ya kamata malumma in ba su sani ba ne, Allah bai ba su ko susan yan waye na almajirai ba su samu fursa na bahasi ba, ba su san wannan kitaballahi wa sunnati.
Sosai kam. Na'am. Ba su kai ga wajen ma. Na'am.
Da ba mu ce ba su kai wurin ba, ba su samu fursa na bahasi ba.
Eh. Eh, lallai kam. Tunda yana nan dai ga su a littattafai da dama.
Yani yana na wa sunnati. To daga yau ya kamata mutum ka bar mai karanta wannan hadisi.
Gaskiya sosai kam. Sai mutum ya yi bincike.
Kuma duk wanda ka ji ya karanta wannan hadisi, ka ce mai je ya bincike.
Sosai kam.
In bai sani ba ne to ya sani.
Na'am.
Kai da ka sani kuma ka saura kana Nana ta wannan hadisi, ran tashin kiyama ka san abin da za ka gaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za ka kare kanka. Sallallahu alaihi wa sallam. So.
Sabili in dai wayannan su suka rawaito wannan hadisi a bisa ka'ida, wannan hadisi mai ba abin da za a yi aiki da shi ba ne.
Ya faɗi. Lallai kam.
Akan haka muke kiran 'yan uwayenmu almajirai hakikatan aje mai a yi bahasi ya so a gaya da mutane gaskiya.
Bincike, lallai kam. Gaskiya, lallai kam.
Bayan haka za ka same suna ce maka malam ai mu muna son Ahlul Bait, amma sai ka same su me suna tabbaka Ahlul Bait akan mai matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sosai kam.
Ma'anna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani su wane ne wayannan mutane, kamar yadda muka yi bayani a cikin me ayatul tathhir.
Lallai kam. Na'am. Na'am.
Akan haka yau babu shakka muna kiran malumma a koma me a yi binciken wannan hadisi.
Na'am. A yi bincike. Lallai.
Ina ji wannan hadisi yana da banda wayannan da muka karanto malumman da suka rawaito, Baihaqi kuma ya rawaito wannan hadisi shi ma amma ya rawaito shi akwai wannan mutum ciki, Uwais ibn Abi Uwais yana cikin sanadinsa.
Na'am. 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 Uwais, na'am.
Kamar sanadin shine akhbarana Abdullahi al-Hafiz akhbarani Ismail bin Muhammad bin Fadl al-Sha'rani haddathana jaddi haddathana ibn Abi Uwais.
Na'am. Lallai.
Na ce maka dukkan sanadin da zaka doko ka samu ɗaya daga cikinsu wannan da muka izancin su, muka ambace su guda biyar.
Sai an samu ɗaya daga cikinsu. Ambace su, na'am. Na'am. Na'am.
Akan haka wannan hadisi ba hadisi ne da meme za mu kafa hujja da shi ba.
Lallai kam.
Bayan haka insha Allahu akwai wani hadisi da shi ma suka doke sa mai suna rufe kitaballahi wa itrati, shine mai alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin.
Na'am. Na'am. Bi sunnati khulafa'ir rashidin.
Sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Kafin mu zo mu yi bayanin wannan hadisi insha Allah la'alla sabon sati za mu zo mu yi bayani.
Na'am.
Malam, idan muka faranta cewa annabi ya ce kitaballahi wa sunnati, ya manan wannan zance?
Lallai. Shin zai zama dalili da zai zama ɗaukan maganarsu?
Ya annabi zai bar muna sunnansa? Menene sunnan annabi?
Lallai.
Abinda manzon Allah mai ya fada, maganganun manzon Allah.
To insha Allah gafata, afuwan gafata.
Na'am.
Akwai Malam Aminu daga Nigeria a kan layi. Malam Aminu. Salamu alaikum Malam Aminu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Aminu, an lafiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ikram.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Malam Aminu, muna ji.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ya kwana biyu? Ko za ku ɗan rage ƙaran talabishin da yake gaban
Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode insha Allah, sannun ku.
Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 amin. Malam Aminu, mu ma muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci.
To ma'assalam.
Insha Allah, sannu. To sannan kuma akan layi muna da Malam Abdulmumin, shi ma da ya turo saƙon godiyan shi. Yake cewa yana godiya sosai kuma yana isar da saƙon godiyansa da fatan alkhairi. To insha Allah za mu koma ga malam kafin ya zamto wani ya zo kan layin namu.
Na'am. Shi ma za mu zo mu ga wannan ruwaya.
Na'am.
Yani menene annabi yake nufi kitaballahi wa sunnati?
Sunnati.
Idan muka koma cikin tarihin musulunci za mu samu mai labarai mai suna karo da juna.
Suna karo na.
In annabi ya ce ya bar mana littafin Allah da sunnansa, menene sunna?
To menene sunna? Tun daga shi a sunna ana samun saɓani.
Ana samun saɓani.
Sunnan wane da sunnan wane da sunnan wane.
Sunnan wani sunna sunnan wani. Sa'an nan littafin Allah yana rubuce, saboda mu a wurin shi'a kuma dalili hatta wurin yan uwayen mu ahli sunna, annabi bai bar duniya ba alhali ba rubuta Qur'ani ba, sai da aka rubuta Qur'ani wanda ke hannunmu ga sa'an nan annabi ya bar duniya.
Lallai kam. Lallai kam. Sai dai kamil.
Akan haka hankali na karɓa mai annabi ya ce muna ya bar muna Qur'ani, saboda ga Qur'ani, amma sunnan safa na sunnan.
Sosai kam. Lallai kam.
Muka komo cikin tarihi za mu samu mai sunnan annabi da aka rubuta ma wannan lokacin an kona.
To na'am, insha Allah, afwan, akwai Bulamo daga Arabistan.
Na'am,
Malam Bulamo.
daga Saudiya kenan.
Na'am. To Malam Bulamo ta yanke kenan. To insha Allah za a iya gwadawa dai a daɗa jarabawa insha Allah. Na'am.
Na sunnan annabi, kaga Qur'ani na nan, to na sunnan kaga ba mu da wani littafi da annabi ya bar aka rubuta a zamaninsa za ce ga sunnan annabi, annabi ya bar muna bash.
Lallai kam. Na'am. Na'am. Lallai kam. Lallai kam.
Amma idan muka koma cikin wancan ruwaya, ga Ahlul Bait salawatullahi salamu, ga Qur'ani ga Ahlul Bait, annabi ya bar muna su.
Ga itira sosai kam. Kamar yadda ya zo a maganar Imam Ali da yake cewa ma'ana wannan Alƙur'ani shi Alƙur'ani ne da yake ma'ana ba natiki ba. Ni ne Alƙur'ani natiki.
Ahsan. Akan haka annabi ya bar Qur'ani, ga Qur'anin ga Ahlul Bait, amma sunnan ina sunna?
Sosai kam. Lallai kam.
Wani ya rubuta hadisi biyu, wannan ya rubuta hadisi, wannan annabi zai bar ma al'umma?
Ma'ana idan mun sallama ma jadalan kenan.
Mun sallama cewa wannan hadisin bai da ma'ana, na sunnan take.
To ina sunnan take? Lallai kam.
Abinda ke cikin zukatan mutane shi annabi ya bar muna, kaga wannan hankali bai karɓa wannan.
Ina ba zai karɓa ba sosai kam.
Amma wannan suka mai kirkiro wannan hadisi ba su yi wannan tunanin ba, saboda annabi ya ce muna na bar muku, zan bar muku.
Ba su yi tunanin ba lallai kam.
Mutum ya ce zai bar maka abu, ba abin da ke cikin zuciyar wani shi zai bar maka ba.
Lallai akwai wani abu ne da yake sosai sosai.
Akwai abu gashi waje sai ce zan bar maka wannan.
Na'am, insha Allah.
Na'am,
Afwan malam, akwai Malam Rabiu daga Nigeria. Niger, na'am. Malam Rabiu. Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Niger, daga Niger.
Na'am, bismillah Malam Rabiu daga Niger.
Daga Niger.
Bismillah, na'am.
Muna lafiya.
Lafiya lau, lafiya.
Muna lafiya.
Alhamdulillah Malam Rabiu.
Daga nan Niger ne, jiha Agadez.
To muna godiya, muna godiya sosai.
Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
To sannun ku dai, sannun ku dai.
Muna goyon baya ne za mu kada ƙoƙari da kuke na yada musulunci.
Allah sarki.
Yawa, a ƙara ƙoƙari, Allah kama mana.
To insha Allah Malam Rabiu muna godiya mu ma sosai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Sadiq shi ma Abdullah ya miƙo godiyan amana saƙonsa na godiya, yake cewa Allah ta'ala ya ba mu sabati. To insha Allah muna godiya daga 'yan uwa da suke tuturo saƙonni, kuma kada dai a gajiya dai muna nan muna sauraron saƙonninku, kada abin nan insha Allah. Na'am, gafarta malam, kuna bayani.
na'am. Ga Qur'ani ga Ahlul Bait, annabi ya ce ya bar muna na. Sa'an nan muka dawo insha Allah la'alla sabon sati za mu kawo wannan hadisi.
Na'am.
Akwai hadisai da suka rawaito cewa annabi ya ce kada rubuta hadisinsa, ya hana rubuta hadisi.
So, ya hana.
Wayansu ruwayan kuma suka ce annabi ya ce a rubuta.
Baya ga na'am, kamar yadda aka kawo akwai wasu ruwayan da suke nuna cewa manzon Allah akwai wani daga cikin sahabbai ma'ana yana rubuta duk abin da ya ji daga manzon Allah, aka hana shi.
Na'am. Suka hana shi. Ya zo ya gaya da manzon Allah, manzon Allah ya ce ka rubuta, na rantse da Allah ba abin da zai fita nan wannan baki. Manzon Allah ya yi nuni zuwa ga sai gaskiya.
Sai gaskiya na.
Sannan kuma aka rawaito mana ruwaya duka kuma sahihai fa. Manzon Allah kuma ya ce wa kada mai wanne ya rubuta wani abu a gunsa cikin zancen da ya share, kada ku rubuta komi sai Qur'ani.
Gashi.
To ya manzon Allah kuma zai zo ya ce muna ya bar muna Qur'ani da sunna?
Ruwayoyi suna warware kansu. To insha Allah, afuwan malam, akwai Malam Hassan daga Libya.
Bayan haka, na'am, na'am.
Malam Hassan, salamu alaikum. Malam Hassan.
Alaikum salam.
Malam Hassan, an wuni lafiya?
Barka da warhaka. Ina muku fatan alheri, ina muku sannu da ƙoƙari a bisa kan wannan.
To mu Allah sarki, muna godiya.
A lafiya kalau wallahi.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai. To ko ana tafa mana da wani akwai tambaya ne?
Allah taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu sabati, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan tafiya ta.
Amin amin. Amin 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 Malam Hassan. Mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Alaikum salam, a futa lafiya, Allah Ubangiji ya gaba ɗaya, Allah ba mu sa.
Yawwa to insha Allah mun gode sosai Malam Hassan daga Libya, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, gafata malam.
To ka gani, sa'an nan bayan haka khalifa na farko ina ji bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ina ji Aisha ta zo ta ya ce mata ta zo da abin da aka rubuta na hadisan manzon Allah da ta
Wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ta zo da abubuwan da suke hannunsa. Eh na'am. Wata ruwayan suke nuna kamar hadisai sun kai 500 haka.
ya kona. To ya kuma za zo a ce muna manzon Allah ya bar muna mai Qur'ani da sunna?
Lallai kam.
To ai kaga in dai manzon Allah ya bar muna Qur'ani da sunna, bai kamata khalifa ya kona sunnan manzon Allah ba.
Lallai kam sosai kam.
Amma wannan suka kirkiro wannan hadisi ba su yi wannan tunanin duka ba.
Na'am. To insha Allah, afwan malam.
Na'am.
Akwai Malam Ali daga Sahel Art. Bismillah Malam Ali.
Alo?
Malam Ali, bismillah.
Alo?
Hello.
Hello hello, muna jin ku.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ali ne daga Abidjan.
Allah sarki, bismillah Malam Ali.
Sakon gaisuwa ne kawai da fatan alheri.
To Allah sarki, muna godiya sosai, muna godiya sosai, da fatan kuma kuna nan lafiya.
Amin, amin. Ubangiji Allah ya ƙara muku himma.
Amin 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 amin, mun gode sosai.
Allah shi shirye musulunci gaba ki ɗaya mu dukan mu.
Amin amin Malam Ali, Allah ta'ala ya saka da alheri.
Muna fata Ubangiji Allah shi ƙara ba ku ɗaukaka mu dukan mu.
Amin amin, muna godiya sosai, muna godiya sosai Malam Ali daga Sahel Art. Insha Allah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Kuna magana dangane da ruwayoyi ko hadisai daga shi khalifa na farko, ma'ana ya karɓa a hannun abin nan ya ƙona su.
‘Yarsa uwar mu'mina Aisha ya kona cewa kawai a rubuta Qur'ani ka rubuta wana.
Eh na'am. Na'am.
To kuma za a zo a ce muna kitab Allah wa sunnati.
Sosai kam.
Kaga sunnan annabi dai mu dai da za mu zo baya in dai saboda mu duka annabi ya bar sunnansa ga wanda suke zamaninsa ne ko har ran tashin kiyama.
Na'am. To insha Allah, afwan, akwai Malam Muhammad Kabir daga Nigeria.
Eh.
Malam Muhammad Kabir. Malam Muhammad Kabir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Muhammad Kabir.
Assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum salam Malam Muhammad Kabir, muna jin ku.
Ina sauraron shirin ku ne, na ji daɗi sosai, Allah saka muku da alheri.
Allah sarki, mu ma muna godiya sosai.
Na ce ina sauraron shirin ku ne, na ji daɗi inda ake gabatar da shirye-shirye, duk da dai ni dai ina daga cikin Ahlus sunna, amma wannan shiri yana daga cikin abin da ke ɗan ƙara fahimtar da ni sosai sosai akan musamman abin da ya shafi hadisi da kuma yanda yake hadisi yake inganta da kuma wanda bai inganta ba.
Allah sarki. Allah sarki, na'am. Allah sarki.
Kuma wannan shiri naku ya ƙara fahimtar da ni sosai yanda akwai hadisai da yawa wanda yake bai kamata a ce al'umma na aiki da shi ba, amma kuma wasu malamai suna karanto mana shi a bisa shi ne addini.
To Allah sarki. Eh lallai kam. Sosai sosai kam sosai.
To gaskiya mun gode sosai, Allah saka muku da alheri akan wannan fahimtarwa, kuma dan Allah ku ci gaba da fahimtar da mu sosai don mu gane hakikanin hanyar da ya kamata mu bi.
Amin amin, mu ma muna to insha Allah mu ma
Allah saka muku da alheri.
muna godiya sosai Malam Muhammad Kabir, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma dama kamar yadda aka sani dai malam a har kullum yana mana bayani cewa dama wannan ma'ana wata hanya ne aka buɗe ma masu bincike domin ya zamto sun bincika sun ga gaskiyan abun inda abubuwa suke.
Saboda hakikanin gaskiya lallai an ɓoye ma al'umma abubuwa da dama. Wannan binciken shi zai ba mu daman mutum ya iya kaiwa ga fahimtar gaskiya ɗin haka insha Allah. Na'am, gafarta malam.
Akan haka ba zai yi annabi bar muna sunna ba da wannan ma'ana.
Lallai kam, lallai kam.
Na'am, nan mu ba muna mai kushe sunna ba ne.
To insha Allah, afuwan dai.
Na'am.
Na'am, akwai Malam Arma Ya'u daga Ghana.
Salam.
Wa alaikum salam Malam Arma.
Na'am, bar yawo. Hello.
Eh, muna jin ku, muna jin ku.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mutum ƙoƙari. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, muna jin ku, muna jin ku malam.
Wanda ƙoƙari.
Eh, muna jin ku, muna godiya.
Sannu ka dai.
Na'am, sannun ku.
Wanda aikin lada.
Sannu ka dai.
Allah sarki, sannun ku.
So ga
Ko za a ɗan rage tibin da yake gaban ku haka?
Hello.
Hello, muna jin ku.
Muna ji. To insha Allah Malam Arma Ya'u, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya bar zumunci. Sakamakon kuma rashin kyan network ɗin da haka, insha Allah za a iya daɗa gwadawa domin a abin nan da insha Allah. Na'am.
Akan haka, amma idan muka dawo wurin Ahlul Bait, ga Ahlul Bait, ga Qur'ani.
Na'am. Na'am. To insha Allah, afuwan dai malam.
Eh, na'am.
Ga Malam Nasir shi ma daga Libya insha Allah.
To.
Assalamu alaikum Malam Nasir. Malam Nasir. To insha Allah Malam Nasir dai ta yanke haka, to insha Allah za a iya gwadawa dai nan gaba insha Allah. Na'am, gafarta.
Akan haka wannan hadisi fil haqiqa bai da ma'ana.
Lallai kam.
Ba da ma'ana.
Saboda ba zai iya yiwuwa ya zama da wannan.
Ba rubuta hadisin manzon Allah ba shi ba wurin karni da ya fa wurin shekara 100.
Subhanallah.
To su da suka yi rayuwa daga mai wafatin manzon Allah ya kan wani sunan suke.
Lallai an samu fasila sosai.
An samu fasila.
Na'am, na'am.
Mai annabi ya bar musu kenan.
To insha Allah, afuwan, akwai Malam Shu'aibu daga Ghana. Malam Shu'aibu, salamu alaikum. Malam Shu'aibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To sannunku dai, sannunku da warhaka.
Malam, tambayar da nake yi game da annabi ya Na'am, hello.
Na'am, muna jin ku, muna jin ku.
Hello, muna jin ku, bismillah.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam, muna jin ku. Bismillah.
Bismillah, tambaya.
Kuna ji?
Na'am, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a share abin da sunnan shi, sai sa ba alaikum bi sunnati.
Na'am. Muna jin ku malam.
To in an share sunnan,
Na'am.
share sunnan, yanzu an share sunnan, mun ji an share sunnan, ya za mu yi sallah? Ina ganin sun sallah kuma yana daga cikin annabi
Na'am.
Ahsan.
wanda sunnonin da annabi ya bari.
Na'am.
To ina ganin in an share sallah, an share sunnonin annabi, ba sunnan annabi,
Na gode. Na'am.
Na'am.
annabi bai bar mana sunna ba, to ya za mu yi sallah har mu iya mu koyi mu yi sallah?
Na'am.
Haka ne, haka. Mun gode.
To insha Allah malam zai muku ƙarin bayani, duk da dai ita sunnan dama kamar da aka kawo akwai ibarori da dama.
Mun gode. Eh, eh, eh.
To insha Allah, insha Allah.
Na gode. Eh, dan Malam Shu'aibu ko?
Insha Allah, eh na'am, akwai wani malamin shi ma daga Ghana haka.
To, wannan tambayan shi yana da muhimmanci ƙwarai.
To insha Allah. Insha Allah. Malam Muhammad Amin. Malam Muhammad Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Muhammad Amin. Barkanku da warhaka.
Barka da warhaka.
Sannunku dai.
Alhamdulillah, barka.
Sannan ku da aikin lada.
Sannunku dai, sannunku Malam Muhammad Amin.
Hello, Muhammadu Al-Amin daga Ghana.
Na'am, muna jin ku, muna sauraron ku, muna jin ku.
Malam, tambaya na ne game da ita wannan Qur'ani da sunnati ya zo gabanin annabi na da rai ne ko dai bayan annabi na bayan wafatin annabi ne aka mana sunnati?
Na'am. To na'am.
Kuma wai kiran fi Ahlul Bait kuma annabi ya faɗi ne a lokacin da yake a raye ko dai bayan shi aka rawaito wannan?
To insha Allah.
Allah ta ka da alai.
Insha Allah muna godiya sosai Malam Muhammad insha Allah.
Eh, muna roko da za su kase abin nan kiran mu ba da jawabin wannan tambaya guda biyu saboda ba mu da lokaci.
Na'am.
In lokaci ya yi ne sai a sake kira.
To insha Allah. To insha Allah, kamar yadda malam ya bayani cewa za mu ba masu kallon mu haƙuri ko masu kiran mu haƙuri domin a amsa su waɗannan tambayoyin da suke hannunmu dai haka insha Allah.
Eh, na'am. Su yi hankuri, na'am. Na'am.
Na'am.
Na farko wannan tambaya da yi wannan bawa Allah ƙarshe, babu shakka malumma duka sun tabbatar cewa Littafin Allah da annabi ya ce littafin Allah da iyalan gidansa, wannan abu ne da ya tabbata cewa annabi ya yi wannan zance.
Na'am. Na'am. Na'am, kafin wafatinsa.
Ba shakka.
Na'am.
Amma kitabullah wa sunnati shine abin shakka.
Wa sunnati, na'am.
Tambayan da dan uwa ya yi cewa idan muka bar sunna ya za mu yi mu alwala?
Na'am. Eh, eh, lallai kam.
Shine ke son yi bayani, kira ya shigo.
Na'am.
Shine ba wai muna kore sunnan annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam, bal wajibi ne ya aiki da sunnan annabi.
Alaihi wasallam. A yi riƙo da ita. Na'am, sosai.
Mu ba cikin wannan suke cewa hasbuna kitabullah ba ne.
Kitabullah, na'am.
Hadisin da annabi ya ce wa itrati bai karo da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, bal yana ƙarfafa sunnan annabi ne.
Sosai kam, na'am. Sosai kam.
Mai yasa? Kawai abu ne da yake mai mu muna cewa fahimtar sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wa? Ta hanyar alayensa.
Ta hanyar iya ahalin gidansa, lallai.
Kamar da malumman sunna ma wasu suka yi bayani cewa idan kana son ka san me annabi ke ciki, wurin wa za ka zo?
Suka tafi a kai sosai. Ka koma ga iyalan gidansa.
Ka koma iyalan gidansa.
Sosai kam.
Mu zancen da muke yi kenan cewa idan kana son ka san ya annabi ya alwala, ya annabi ya yi haji, ya annabi ya yi zakka, ka koma wurin me?
Na'am.
Iyalan gidansa.
Iyalan gidansa su za su maka bayani.
Sai za su maka bayani. Kuma tarihi ya tabbatar da wannan.
Sosai kam.
So nawa mas'ala ta ilimi yana zuwa ma khalifofi da suka mai gabani Imamu Ali ba su su ba da jawabi, sai Imamu Ali ya zo ya ba da jawabi.
Lallai kam. Sosai kam.
Akan haka annabi yake cewa mu koma wurin Ahlul Bait salawatullahi salamu alaihi. Yani idan muna son mu fahimci sunnan annabi, to wurin wa za mu fahimci sunnan annabi?
Lallai kam.
Wurin alayensa.
Lallai Lallai kam. Wannan hatta ma Bahaushe ko in ce masu karin magana suna cewa ma'ana mazowa gida su suka fi sanin abin da yake.
Na'am. Eh, su suka fi sani abin da ke mai cikin gida.
Lallai kam.
Sabili da haka in dai sunnan annabi muke son mu sani, to mu koma wurin alayen annabi.
Lallai kam.
Shi annabi yake son mai ya nuna muna.
Na'am.
Amma ba wai wannan hadisi wa itrati yana kore mai sunnan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, la.
Kore wa sunnati ba. To insha Allah masu kallo da fatan ko mu ce mai wannan tambaya da fatan sun ji amsosinsu haka.
Ya, ko da ke wannan za mu zo mu yi bayani kai sosai.
Na'am.
Ai na ce za mu komo kan wannan hadisi wa itrati.
Eh, lallai za a abin nan sosai.
Akwai bahasi da yawa ciki da za mu zo mu kwance in Allah so ya yadda.
Na'am, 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 to insha Allah.
Insha Allah.
To insha Allah. To insha Allah dai muna nan muna sauraro dai idan akwai wani akan layi haka zai iya abin nan dai haka.
Na'am.
To na'am, zai zama an ƙarasa mana bayani dangane da shi abubuwan.
Ahsan, ahsan. Sabili da haka kada waye wannan zato cewa idan muna Ahlul Bait, Ahlul Bait muna me kore sunnan manzon Allah ne.
Na'am. Ahlul Bait. Sunna ne, na'am.
La, bal bil aks, idan kana son ka san sunna ka koma wurin me?
Sosai, su za su maka bayani.
Su za su maka bayanin menene sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka fada, tarihi ya tabbatar duk lokacin da mas'ala ta ilimi ta zo a duniyar musulunci tun daga kan Imamu Ali har zuwa Imamu Hassan Askari, Ahlul Bait suke me cire musulmai a cikin wannan matsala na ilimi.
Na'am. Na'am.
Tun zamanin annabi, bayan annabi aka zo lokacin khulafawu, aka zo batun ilimi, Imamu Ali hal ya kai halifa na biyu yake cewa kada Allah ya bar su cikin wani matsala ta ilimi da ba Imamu Ali.
Da ba Imam Ali. Lallai kam.
Saboda matsaloli da yawa sun zo, Imamu Ali shi ke walwalewa. Akan haka annabi ya ce a koma zuwa gare su.
Sosai kam.
Eh.
Allah sarki. To insha Allah muna godiya sosai ga malam, muna ƙara miƙa godiyanmu. Sannan masu kallo kuma da fatan muna ƙaruwa dai da wannan ma'ana jawabai da muke ji daga bakin malam haka. Kuma kada a manta dai ana sauraron wannan jawabi ne daga wannan gidan TV na Alwilaya, kuma a cikin wannan shiri mai suna Imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba dai malam ya ɗauko mana bayani tun daga shi wannan hadisi wanda yake shahararre kuma wanda yake ingantacce, wanda yake ma'ana manzon Allah ya yi wasicci da Ƙur'ani da iyalan gidansa. Sannan kuma har ya kai mu ga yau mun zo ga shi wannan hadisi na biyu da wannan ibara da yake cewa ma'ana riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah. To lallai ga shi mun ga yanda shi wannan ibara yake, kuma mun ga yanda su wanda suka rawaito wannan hadisin yaya suke, shin fuqat ne ma'ana koko wanda amintattu ne koko wanda suke ma'ana ba a karɓan hadisi daga gare su.
Amintattu ne ba amintattu ba ne. Nan Abu Haidar za ka ba dan ƙasar minti ɗaya in jawo hankulan al'umma.
Na'am. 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 To insha Allah.
In muka koma muka yi tunani, yau ka duba shekara nawa ake ce wa mutane kitabullah wa sunnati.
Lallai kam. Wa sunnati, na'am.
Mai mutane suka samu sunna da ake sunna sunna, ka duba yanayin musulmai.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Ya kamata mu koma mu yi tunani.
Gaskiya sosai.
Da Annabi yake takidi cewa a koma wurin alayensa, a koma wurin alayensa, da musulmai ba su samu kansu cikin wannan yanayin ba.
Sosai kam, shi yasa ake
Yau haka ka duba dukkan abin da ake wannan mutane, lalacin da suke yanka mutane da suke yi, wa duka suna kan sunnan manzon Allah ne sallallahu.
Sunna ne, ana koyi da sunna ne.
Kawurtar da mutane da suke yi, sunna.
Subhanallah.
Wannan lafazin sunna sunna shi aka doki mai ake mai rusa addini da shi.
An ruɗi mutane da shi sosai. Sosai kam.
Sabili da haka baka ga wani mabiyin Ahlul Bait salawatullah salamu alaihi ka ji ya yanka wani.
Lallai kam sosai.
Ai mu yi bayanin Hujr bin Adi.
Sosai kam.
Tururuwa ma da ke bakin kofansa, ko ni da safe sai ya zo ya zuba musu abinci, wa makwabtansa ne.
Allah sarki. Maƙwabta ne.
To anna ga me je yanka mutum?
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba.
Akan haka Annabi ya ce ma al'umma a koma wurin Ahlul Bait.
Sosai kam.
Kada ka duba wani, a'a, Annabi na son komai ya zama gidansa ne. A'a, gashi da aka bar su wani hali al'umma suka saka mu kansu.
Na'am. Sosai kam, na'am.
Ya kamata mutane su zamna su yi tunani.
Lallai kam. To insha Allah gafarta malam, muna godiya sosai da sosai. Kuma masu kallon mu dai da fatan an ƙaru da wannan shiri namu na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma kada dai zamto an gajiya, insha Allahu a sati mai zuwa za mu kawo muku ci gaban shi wannan shiri. Da fatan za a biyo mu a shiri na gaba. Da wannan ne muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.